Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna shiri ne wanda yakan zo muku a wannan kafa namu na Salinga TV da ke YouTube da Facebook da sauran kuma social ainihin media. To yau a cikin shirin namu za mu tattauna ne dangane da batu da ya shafi harka ta ainihin siyasa. Kuma za mu keɓanta ne ga wata kalma guda ɗaya da ake ce mata ƙauna, inda za mu zanta da wani ɗan siyasa wanda yake ƙauna da yake ma wani ɗan siyasa ya sa yana hidima ba tare ma da ainihin wancan ɗan siyasan ya san me yake yi ba, hasali ma shi bai ma so a sani. To hakan ya sa da muka ji labari muka zaƙulo shi, muka nemo shi, muka ce kai zo nan, gaya mana menene ya sa kake ƙaunar mutumin nan, kake kashe kuɗinka, kake kashe lokacinka a kan shi ainihin da makamantansu. Za mu ji suna wannan bawan Allah daga baki shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To menene sunan bawan Allah?
Sunana Usman Shehu, amma an fi sani na da Abbati Kwakwa.
An fi saninka da?
Abbati Kwakwa.
Abbati Kwakwa Usman Shehu. Malam Usman Shehu, ka ji shimfiɗan da na yi dangane da batu da ya shafi wani ɗan siyasa da kake ta ainihin kuzantawa, kake ta koranta shi, duk inda ka je ba ka maganan kowa sai shi. Yanda labari ya zo mana, an ce ma tun kafin a yi primary election ka nuna kana da sha'awar wannan bawan Allah. Za mu so mu ji sunan shi daga bakinka, me kuma yasa kake ƙaunarsa?
Sunan shi Malam Sanata Uba Sani.
To masha Allah.
Na Kaduna insha Allah.
Insha Allah rabbi, gwana mai jiran gado kenan. Me yasa kake ƙaunar Uba Sani haka?
Son talakawa ne a cikin rai, shi yasa nake ƙaunar shi sosai.
Na?
Son talakawa ne a cikin rai, shi yasa nake ƙaunar shi sosai.
Son talakawa. Masha Allah, wannan kuma gaskiya ne, domin dole ne ka so mutum mai son talakawa.
Tabbas.
Kuma ɗan siyasa dama dole ne ya zama zuciyar shi talaka ne a zuciyar shi, domin talakawa ake sa ran ɗan siyasa zai ma aiki. Ban sani ba ko akwai wasu abubuwa da Shehu da shi Uba Sani ɗin yayi wanda har ya baka sha'awa, ka ga alama cewa eh, wannan mai son talakawa ne.
Gaskiya abubuwan da ya suna da yawa.
Dan kaɗan zaka bani daga ciki.
Kaɗan daga ciki shine kasancewar sanata wannan ɗan shekara 3.5 da za a yi, da za a ci, irin ci gaban da ya kawo jihar shi ne ban sha'awa ya sa ina yi su.
Bari mu ɗauka gunduman ka kawai. Kai ɗan wani gunduma ne?
A ni ina Zaria ne, ba ma yana wakiltar gunduma na ba ne.
Ok, ba ma wakiltar.
Bai ma wakiltar gunduma.
A'a, ka gama ba ɓangaren ka yake.
Ba ma ɓangaren yake, kawai labarin shi ne da kuma ganin aikace aikacen da yake.
Ikon Allah, to kai wannan abun naka ya zama abun mamaki da abun al'ajabi. Irin maƙudan kuɗin da ji an ce ka kashe lokacin da yake takarar kujerar gwamna. Domin har wani hoto, masu kallo, kamar wannan hoton da kuke gani, an ce mun ka je ne kana raba wa malamai cewa kana da wani ɗan takara, kana roƙon Allah sa ka addu'a Allah ya sa shi ne zai abin nan. Me yasa kake kashe kuɗi haka akan wannan, ko ba tare ma da ya san ka ba?
Tabbas bai sani ba. Ba ma taɓa haɗuwa da shi ba.
Kuma kake ta wannan hidima saboda Uba Sani?
Ko cancantar shi ne yasa da kuma soyayyen da nake mai yasa nake mai wannan hidima.
To mafi yawanci zaka ga suna yi ne don a sani, kai kuma sai ɓoyewa kake yi, baka ma so ma ya sani.
Eh to ai kaga wanda suke dan a sani za ta ni kamar ina son samu wani abu a wurin shi. Shi yasa nake yi abuna cikin abu ba ma kowa sani.
Domin lokacin da aka ba mu labari, in baka manta ba, na jin na ne ka zo Kaduna ya kai su shida, kace mun kai kayi abinka ne don Allah ba don ya sani ba. Da ƙyar dai har na shawo hankalinka, na jawo hankalinka dai, na ce a'a, ni ma ɓangaren aiki na Najeriya nake so domin kai abin mamaki ne. Mafi yawanci 'yan siyasa an saba gani in za su yi abu za su yi ne domin siyaya ta, kai kuma ɓoyewa ma kake yi. Sai dai kawai labarai na baki ne muka ji har muka ce kai sai mun nemo inda wannan bawan Allah yake, ashe kuma abin da gaske ne.
Tabbas wannan gaskiya ne.
Za ka iya kimanta kuɗi nawa ka kashe akan bawan Allah nan kuwa?
Kai, gaskiya ina.
Bayarwa kawai kake yi?
Gaskiya bayarwa kawai nake yi.
Domin a wancan hoto da muka gani kusan an ce wajen 100,000 wani abu ka ba da domin a yi mama abin nan, kuma ire-iren wanda ka bar suna da yawa.
Wannan haka yake.
Kai ko wani sana'a kake haka?
Sana'ar POS nake yi.
POS, kuma kila ana haɗa da noma.
Eh, ana ɗan haɗa da noma wasu.
Yau a ce misali ka wayi gari ga ka ga Uba Sani kun sha hannu kun yi hoto, ya za ka ji a rayuwanka?
Kai. Daɗin da zan ji ba zai taɓa misaltuwa ba irin daɗin.
Allah.
Wallahi.
Kai baka ma son komai a nishi dai, kawai ku haɗu ku gaisa, shi ne buƙatar ka.
Kawai ni dai Buƙata na biya kawai.
Masu kallon mu, kun ji wani ikon Allah, bawan Allah nan Tun kafin ainihin Uba Sani ya fara takarar kujerar gwamna yake sha'awan, yake son wannan bawan Allah. Mun samu labarin irin maƙudan kuɗin da ya kashe da alkhairan da ya yi. To yau zan faɗi wani abu, duk da ka ce kada faɗa, amma ka yi haƙuri, bayani yana da kyau. Ya sa hannu a cikin program da muke na Galada Galada. Mafi yawan kyaututtukan da kuka mana barawa na gwada baki, tsakani da Allah akwai hannunsa a ciki. Kamar da kuka ga mun ce ranar 15 ga wata za mu fara raba kayayyaki na sallah, to wannan bawan Allah kusan rabin kayan da za mu raba shi ya ainihin kawo mana. Ya ce shi ba don komai ba, yana farin cikin Uba Sani insha Allah rabbi ya zama gwamnan jihar Kaduna, shi ma ga nashi gudunmawa. To wannan ne ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, muka ce to alhamdulillah, dole mu gayyaci Salinga TV ainihin mu nuna ma jama'a irin wannan alkhairi nasa. Kamar an ce wai menene, bari in ɗauko wasu, kamar kun ga wasu daga cikin kayayyakin. Wannan ɓangaren maza ne, ga kuma na ainihin ɓangaren mata, kun gansu. To ire-iren su suna nan da yawa wanda bawan Allah nan ya kawo, ya ce to Allah a cikin wannan shiri da ake yi na Galada Galada, to don Allah shi ma ga shi gudunmawa, farin ciki Allah ya sa masoyin shi, abin ƙaunar shi Uba Sani ya zama gwamna. A ƙarshe, wani addu'a, wani fata za ka yi mishi idan ya kama mulki, ya samu jagoranci, wato Allah subhanahu wataala ya riƙe hannun shi bisa jagorancin Allah?
Addu'ar da za mu yi shi ne Allah ya ba shi dama ya sauke nauyin da ya ɗauka. Duk alƙawarin da ya ɗauka mutane, Allah ya ba shi ikon cika musu. Fatan mu shi kenan kawai gare shi.
Wannan kayi magana mai kyau, kuma Allah sa kayi a bakin mala'iku tun muna cikin watan Ramadan.
Insha Allah.
Masu kallon mu, kun ji Malam Shehu da muka ainihin roƙi arzikin shi ya taso daga Zaria, muka tattauna da shi a cikin wannan shirin namu na mu tattauna dangane da irin ƙauna da yake ma ainihin Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, wanda insha Allah rabbi nan ba da jimawa ba zai ɗare ainihin kujerar mulki, da kuma irin addu'an da yi Allah ya bai sa'a. Mu ma anan muna cewa Ubangiji Allah ya bashi ikon yin adalci. A madadin Abdulrashid Rigasa, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana sharing din videos ɗinmu, ana commenting, ana liking. Mun gode bare da gaske.